Allahu Akbar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Dr. Isa Ali Pantami, ya dai kawo ƙarshen wannan rikici arangaman da ya ɓarke tsakanin iyalan marigayi Sheikh Malam Albani Zaria da kuma makarantar tasa ta Darul Hadith, inda daidai iyalai da masu kula da makarantar da aka rasa gane waye mai gaskiya, inda dai mutane da dama wasu suna goyon bayan iyalan malam, wasu kuma suna goyon bayan waɗanda suke kula da Darul Hadith. Amma dai cikin hukuncin Ubangiji, shahararren malamin addinin musuluncin nan, bayan abin ya masa zafi, ya tattaki ya je har zuwa garin Zaria ya tattauna da kowane ɓangare, inda za ku ji da kuma irin kyautan maƙudan kuɗaɗe da ya bayar domin kawo ƙarshen wannan tashin tashina. Shi sa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ta kaya tsakanin shahararren malamin addinin musuluncin da kuma iyalan. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai kace na ce da ya barke tsakanin iyalan shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato marigayi Sheikh Dr. Isa Albani Zaria, da kuma masu kula da makarantar Darul Hadith, wanda ya bayyana akan cewa ya bar waƙafi, amma sai dai kuma daga baya wasu maganganu marasa daɗi wanda sai gagarumin tada hankulan al'umma sun bayyana kafafen sada zumunta, inda dai aka ga iyalan marigayin da matarsa da kuma 'yarsa Aisha suka fito kafafen sada zumunta suka yi maganganu, irin yadda suka fito suka yi maganganu wanda al'umma da dama suka tausaya musu. Sai dai kuma haka zalika su ma dai ɓangaren Darul Hadith su ma dai sun fito sun irin nasu bayanan kare kai, wanda dai aka rasa gane waye mai gaskiya, inda dubbannin al'umma da dama suka kasu gida biyu, wasu suna goyon bayan iyalan malam, wasu kuma suna goyon bayan Darul Hadith akan cewa ai dama malam waƙafi ya bari, ba wai ya bari ba ne domin a dinga cece kuce. Kuma kazalika kafin Allah ya ɗauki ran malam diya wasu ƙarin bayanai. Amma dai sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji game da kadiyar gidan marigayi Sheikh Albani Zaria da tuhumar da ake yi wa wasu ɗalibansa na cin amana da watsi da matsalar 'ya'yansa, saboda ya tabbatar da an yi wa kowane ɓangare adalci. A jiya Alhamis ne dai shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya tattaki har garin Zaria ya tattauna da kowane ɓangare na ɗaliban malam Albani da 'ya'yansa, inda ya ba da wasu kyautan maƙudan kuɗaɗe da kuma kawo ƙarshen. Malam Isa Ali Pantami ya nemi a yi zaman a gidan marigayi Sheikh Albani Zaria ko a Darul Hadith tare da mahaifiyarsu Abdulrahman, wato matar malam na farko wadda ta fito ta fara yin wannan zantuka. Sai dai matar malam ta farko ta ce ba halin ta je gidan malam ko kuma makarantar sa, domin masu jagorancin Darul Hadith sun kai karanta kotu, suka nemi a haramta mata zuwa gidan malam, wato gidan 'ya'yanta ko kuma Darul Hadith. Shi ta ce ba za ta kai da dokan kotu ba a matsayinta na uwa, don haka ba za ta iya samun daman zuwa gidan ko kuma Darul Hadith ba, saboda kotu ta riga ta haramta mata sakamakon karan da masu kula da Darul Hadith suka kai. To shine dai shahararren malamin addinin musuluncin, wato Isa Ali Pantami, ya ce a je gidanta gaba ɗaya a yi zaman sulhu domin dai a kawo ƙarshen wannan abin, tunda kotu ta hana ta zuwa gidan ko kuma makaranta. Shine malamin ya yanke hukunci akan cewa to yana ganin gwara a je gidan matar a yi zaman sulhu. Kuma hakan aka yi, inda aka haɗu gaba ɗaya aka je gidan matar malam ta farko aka zauna aka yi sulhu. A zaman sulhu, Malam Isa Ali Pantami ya jaddada wa masu jagorantar Darul Hadith cewa dole su zauna da dukkan ɗaliban Malam Albani da suka ɗora da suka kora daga Darul Hadith a yi sulhu a samu mafita. Idan ba haka ba, malam ya ce da kansa zai jagoranci gurfanar da su a kotu har zuwa Supreme Court, duk zai ɗauki nauyin shari'ar. Sannan Malam Isa Ali Pantami ya tabbatar da kes ɗin Aisha 'yar Malam Albani, wacce aka damfare ta kuɗi kimanin naira miliyan 10, inda ta biya kuɗi naira miliyan 5, miliyan 5 ne kuma ya rage wanda ta kasa biya. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji mun nema mata taimako ta akaunt ɗinta na Stanbic IBTC, kuma alhamdulillah jama'a sun amsa kira kuma sun haɗa mata kuɗi kimanin naira miliyan 2 da dubu 300 da wani abu kamar yadda aka haɗa mata, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. To nan take dai Malam Isa Ali Pantami a gurin ya jagoranci PNsa da ya tura wa Aisha sauran kuɗi kimanin naira miliyan 3 da dubu 300 ta akaunt ɗinta a na First Bank. Kuma hakan aka yi. Nan take dai PN shahararren malamin addinin musuluncin ya ba Aisha kuɗi naira miliyan 3,300 da wasu yan kai, inda ta cika kuɗaɗen ta kuɗin da take ake binta kuɗi ya cika cif har da ma 'yan ɗauri. Yanzu Aisha ta samu duk kuɗin da za ta biya mutane haƙƙinsu, har ma da wasu kuɗaɗe da suka rage wadda za ta iya gudanar da wasu al'amura na yau da kullum. Hakan na nufin jama'ar da suka tura taimako wa Aisha da Malam Isa Ali Pantami kun zama sanadi na fitar da Aisha Mareniya daga cikin tashin hankali ta fuskar wulakanci da zaman gidan yari. Allah ne kaɗai ya san irin farin ciki da Aisha ta shiga. A daren Alhamis ne dai Aisha za ta, a daren yau Juma'a ne dai ai ake sa ran Aisha za ta tura wa duk mutanen da suke binta kuɗi haƙƙinsu, kuma za ta fitar da receipt ne, evidence of payment. Za mu yi posting domin ku gani insha Allahu. Zan iya cewa tabbas tunda nake a rayuwa Malam Isa Ali Pantami bai taɓa burge al'umma kamar irin na yau ba. Ba ka gane waye asalin masoyinka sai ranar da aka shiga cikin jarabawa, ko kuma ranar da aka waye gari aka ce baka nan, to fa nan ne al'umma za su gane wane ne asalin masoyinka. Domin aka ce ka kwanta dama sannan kuma iyalanka sun shiga wani hali, a nan ne ake iya gane wane ne asalin masoyinka. Malam ya tabbatarwa duniya cewa shi cikakken adali ne, masoyin Malam Albani Zaria, ba kamar sauran malamai da suke tare da ɓangaren waɗancan maciya amana ba, inda suka yi ta magana ba tare da sun zauna da kowane ɓangare ba. Inda mutane da dama dai suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, inda wasu suke zagin su Aisha da kuma matar, inda kuma wasu suke goyon bayan su Aisha suke zagin waɗanda suke kula da Darul Hadis. Dukansu dai babu wanda suka zo suka zauna a guri guda aka haɗa su domin jin ba'asi ta kowane ɓangare, domin sanin makaman da ya dace a bi, domin an ga an gudanar da wannan sulhu. Sai dai ka ji cece ku ce, wannan malamai su ce kaza, wa'incan malaman su ce kaza. Shi ne dai Malam Isa Ali Pantami yanke shawarar akan cewa bai kamata a ci gaba da soke burutsu a kafafen sada zumunta ba. Hakan ne da ya sa malamin ya tattaki ya je ya same su ya tattauna da su, tare kuma da ba shawarwari da kuma kawo ƙarshen wannan takaddama, inda malamin ya jan hankali akan cewa bai kamata al'umma su dinga yanke hukunci lokaci guda kai tsaye ba, kamata a ji na kowane ɓangare, duk da an ji na kowane ɓangare kamata a haɗa su a guri guda, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. A nan ne dai ake ƙara fuskantar al'amuran da suke wakana, ba wai a ji na wannan ɓangare a kafafen sada zumunta sannan kuma a ƙara jin na wancan ɓangare a kafafen sada zumunta ba, domin tabbas mutum tara yake fa bai cika goma ba. Amma dai yanzu alhamdulillah an fitar da Aisha daga cikin wannan halin kunci da take ciki na kuɗi kimanin naira miliyan 10 da aka damfare ta, yayin da al'umma annabi suka taimaka mata da kuɗi naira miliyan 2,300 da yan kai. Shi kuma malamin nan take ya sa aka ba Aisha kuɗi naira miliyan 3,300,000 domin ta cika kuɗin ya cika miliyan 5 har da 'yan ɗori, domin ta biya sauran al'ummar da kuɗaɗen nasu suka rage a hannunta. Yanzu halin da ake ciki dai alhamdulillahi masha.